بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa musulmi da muka haɗu a wannan masallaci a wannan bigire mai albarka, baitu min buyutillah, masallacin Wuse ko a nan Life Camp da ke birnin tarayya Abuja, ina mana gaisuwa gaba ɗaya da gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda muka ji, yau 10 ne ga watan Sha'abanin shekara 1443 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Jiya mun gabatar da darasi kashi na farko a masallacin Almanar da ke makotaka da wannan masallaci. To amma saboda rashin samun damar kammala abinda muka so mu kammala na daga bayani akan fa'idojin da ke cikin ayoyin azumi na cikin Alkur'ani, muka ce za mu yi ƙoƙarin kammalawa a yau da yardar Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dama mu faɗi daidai, ya ba mu dama mu fahimce shi, kuma ya ba mu dama mu yi aiki da shi. Bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, ina kuma miƙa saƙo na fatan alkhairi da girmamawa ga dukkan jagorori na addini a wannan birni gaba ɗaya, musamman malamina Fadilatu Sheikh Dr. Sheikh Tajuddin, wanda shi da kansa ma ya je ɗauko ni, da kuma sauran manya-manyan malamai waɗanda suka tarbe ni tun jiya, jami'ai da jagororin masallacin Almanar, da shi imam da kansa da yanzu muke tare da shi, jiya ma muke tare da shi, da sauran malamai da jagorori. Allah Ubangiji ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ya tara mu akan alkhairinsa. Allah kuma ya albarkace mu da albarkar watan Ramadana mai zuwa. Allah ya tsawaita kwanakinmu mu halarce shi, kuma mu halarci sauran wato shekaru masu dama da za mu samu damar yin aikin alkhairin da zai zama hujja a gare mu a ranar kiyama a gaban Allah Maɗaukakin Sarki. Idan ba ku manta ba, jiya mun karanta ayoyin nan guda biyar tun daga faɗin Allah Ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam, har zuwa aya ta ƙarshe wadda ta cika da wa yubayyinu ayatihi linnas la'allahum yattaqun. Amma mun samu damar yin sharhi ne na wani ɓangare. Akwai abin da ya rage da ba mu yi ba, shine dangane da aya ta ƙarshe. Sannan daga cikin fa'idojin da muka yi ƙoƙarin yin magana a kansu, su ma ba duka ne lokaci ya ba mu dama muka kammala bayyanawa ba. Abinda ya rage wato cikin abin da ke da muhimmanci da ya kamata a ce jiya mun faɗa shine ɗan bayani akan faɗin Allah Ta'ala, faman shahida minkum shahra falyasum. Duk wanda daga cikinku ya halarci wannan watan to ya azumce shi. Da ya ake tabbatar da halartuwar wannan wata da har za a ce ya tabbata mutum ya halarce shi? Shine idan watan ya tabbata. Wata kuma yana tabbata ne ta hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko ita ce idan an yi kwana 29 na wannan wata da muke ciki na Sha'aban, sai aka tabbatar da an ga wata na Ramadan. To wannan duk wanda ya samu labari akan haka to ya zama mimman shahida shahar, don haka alaihi an yasuma. Hanya ta biyu da ake tabbatarwa shine a ga kwana 29 ba a ga wata ba, sai aka cika 30. To daga nan ranar 30 ga wata ba sai an nemi wata ba, don ba zai yiwu a ƙara daga 30 ba, kawai washe gari sai a ce 1 ga watan Ramadan. Idan na maganar wato a cika kwana 30 ne, wannan ba ishkali, kowa san da ƙidaya ne, a shaharu hakaza wa hakaza wa hakaza. Don haka ka san kwana 30 sun cika, wata ya cika. In dai shahar ya tabbata da haka, to ya zama kwanan da zai zo na gaba bidayatu shahar Aljadid kenan. Allah ko ya ce faman shahida minkum shahr, to kaga daga kan washe gari sai a ɗauki azumi. Amma idan ba a cika kwana 30 ba sai aka ga wata, to shi ma wannan ya tabbata. Inda ishkalin yake a wurin mutane shine ta yaya ake tabbatar da an ga wata. Annabi dai sallallahu alaihi wasallama ya ce ana iya ɗaukan azumi idan an gani. Ya ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, ku ɗauki azumi idan an gani, ku ajiye azumi idan an gani. Cewa da yi idan an gani shi ke fassara maka maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, idza ra'aytumul hilala fasumu wa idza ra'aytumuhu fa aftiru. Idan kun ga wata ku ɗauki azumi. To wani zai ce ai ni ban gani ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sumu li ru'yatihi, ku yi azumi idan an gani, ba dole sai idan ku kun gani ba. Yana daga cikin abin da kowace shekara ake samun wato tankiya da waɗansu mutane, musamman a nan Najeriya, cewa ba kowa ne ke fara azumi da al'umman musulmi a lokaci guda ba. Ta yiwu saboda rashin fahimtar wannan aya da kuma rashin fahimtar waɗannan hadisai, ko kuma mutum ya fahimta kuma ya bijire ya ƙi yin aiki da su. Wanda ya bijire ya ƙi yin aiki da su, wannan ya rage nasa. Amma wanda bai fahimta ba, to ya fahimta a yanzu cewa idan ka ji an ga wata, to ka ɗauki azumi, saboda ka shiga cikin wanda Allah ya ce faman shahida minkum shahar. Annabi Allah Maɗaukakin sarki cewa wanda ya halarci watan, bai ce wanda ya ga wato ɗan watan ba. Ashahar shine shi wato month, kaga shi kuwa ba shine ma'anar wannan ɗan abin da ake dubawa a gani ɗin ba, duk da da Hausa ana ce na ga wata kuma an shiga wata. To amma a Larabci watan da ake magana ba shine shi wannan watan da ke tsayuwar ba. Wannan watan da ke tsayuwa shine alhilal, jam'insa shine al'ahilla. Allah ya ce yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnas. Mutane suna tambayar ka dangane da jaririn wata, ka ce musu wannan wato ma'auni ne na gane tafiyar lokaci. Don haka gane tafiyar lokaci shine idan wannan ƙaramin watan ya tabbata. Ana tabbatar da shi ne kuma ta hanyar samun wato adilai guda biyu su tabbatar da shi. Ana kuma ma iya samu ta hanyar adili guda ɗaya ma idan dai har shugaba ya karɓi shaidarsa. Don haka idan shugaba ya karɓa ya ce ya ji ya yarda, to shikenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama idan an zo neman ganin wata yakan sa mutane su bazu wajen neman ganin wata. Idan wani ya ce masa ya gani, shikenan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki azumi. Ba dole sai shi ya gani da kansa ba. Sannan shi bai taɓa ma cewa mutane ni na ga wata don haka koyi azumi ba. Mutanen ne da kansu suke dubawa su gaya masa. To amma mutanen idan sun gani ba sa ɗaukan azumi da kansu, sai sun gaya masa, shi kuma sai ya ce a ɗauki azumi. Me yasa wanda ya gani da kansa ba a ce ya ɗauki azumi ba? Saboda azumi asalinsa kamar aikin hajji ne na jama'a ne gaba ɗaya, kamar sallar jam'i ne. Don haka dole sai ka yi tare da mutane, ba ka yi kai kaɗanka. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ra'aytumuhu fasumu, idan kun gani ku yi azumi, yana nufi akan mutane gaba ɗaya ne, saboda ya ce as-sawmu yawma yasumu nas wal fitru yawma yuftiru nas wal adha yawma yudahhi nas. Lokacin fara azumi shine lokacin da gama garin mutane za su fara azumi. Lokacin ajiyewa shine lokacin da dukkan mutane za su ajiye. Haka lokacin sallar layya duka tare da mutane ake yi. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji labarin an ga wata daga wanda ya yarda da shi, to yakan yarda da ganin watan, kuma yakan ce mutane su ɗauki azumi sakamakon ganin watan mutum ɗaya. Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa, ya ce tara annasul hilal, mutane sun yi ta ƙoƙarin ganin wata. Fa akhbartu nabiyya sallallahu alaihi wasallam anni ra'aituhu, sai na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ni na gani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki azumi sakamakon ganin Abdullahi dan Umar, ya kuma umarci mutane su ma su ɗauki azumi sakamakon ganin mutum ɗaya. Wannan ya nuna cewa ana iya fara azumi idan shugaba ya karɓi shaidar ko da mutum ɗaya ne. Jama'a muna fahimta ko? Idan kai ne kaga wata kai kaɗanka, Sauran mutane ba su gani ba, kuma baka ji labarin wani ya gani tare da kai ba, ya za ka yi? Waɗansu malamai suka ce kai da ka gani yanzu ya zama hujja a kanka, sai ka ɗauki azumi kai. Amma shi ma sun ce ka kame bakinka ne tunda kai ka riga ka gani, sai ka jira sai lokacin da shugaba ya ji cewa wani ya gani. Idan ka gani ka faɗa, ko baka samu damar faɗa ba, ko ka faɗa ba a karɓa ba, to kai ya zama hujja a kanka tunda ka gani. Annabi kuwa sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ra'aytumuhu wa qad ra'aytahu. Wannan ita ce maganar waɗansu malamai. Amma fa duk da haka suka ce idan aka gama azumin, tunda ba a karɓi na sauran, ba a karɓi naka tare da sauran mutane ba, za ka rama wannan ranar. Ana fahimta? A'a, wannan ranar kai ba za ka ƙirga ta ba. Idan mutane sai suka gani daga baya, sai aka je za a yi 30. Idan aka yi 29, kaga kai 30 za ka yi. Idan kuma aka je za a yi 30, ba za ka ce ai kai ka cika 30 ba, wancan za ka jefar da shi ne. Wannan magana da suka faɗa sai ta ƙara ƙarfin gwiwa wa waɗanda suka yi magana ta biyu, waɗanda suka ce idan ka gani ma ba za ka ɗauka ba sai shugaba ya yarda. Suka ce wani irin azumi ne azumin da za a ce idan mutane sun saba maka za ka jefar? Ashe ba azumi ba ne, ba a fara azumi ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar azumi a wurin Allah ita ce ranar da gama garin mutane ke fara azumi. Kai kuma gama garin mutane ba su fara ba, kai ba za ka fara kai kaɗai ba. Wannan magana Sheikhul Islam bin Taimiyya ya karfafe ta da cewa tunda wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce abin da mutane suka ɗauka da shi ake yi, ake la'akari. Sannan kuma duk wanda ya ga wata a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan zo ya gaya masa ne. Kai wani lokaci ma Annabi sallallahu alaihi wasallama har an wayi gari ba a ga watan ba, sai wani daga wani gari ya zo ya gaya masa sai ya karɓa. Me yasa mutumin shi da kansa bai yi gaba gaɗinsa ba ya sanar da mutane? Shi yasa idan ka ga wata kar ka gaya wa kowa ka gani, don magana ka ba hujja ba ce. Ko matar ka ce ba za ta ɗauki azumi da azumin ka ba, kai ka gani don haka kai ka jiyo wa idonka ne ya gani maka. In ka ga za ka yi amfani da wancan mazhabar, to sai kai kaɗanka sai ka kame baki. Amma idan muka yi 29 aka zo za a sha ruwa, aka ce ba a ga wata ba, kai a washe gari shine ranar sallah a wurinka, ba kai saka yi sallah ba, to kaga gara ma baka ɗauka ba. Sannan ba a ɗora wa shugaba cewa dole don wane ya zo ya ce masa na ga wata sai ya karɓa dole ba. Yana da damar da zai yi iya bincikensa na ƙa'idojin tabbatar da labari. Wani zai ce to ai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan ƙauye ma ya zo ya ce na ga wata, Annabi ya karɓa. Ai wannan mutumin sahabi ne. Su ko dukkan sahabbai radiyallahu anhum wa radu an, dukkan su kulluhum udul, kowa adili ne. Mu kuma yanzu kowa ne adili? Yanzu in nace ka nuna adili, ai kai kanka sai ka nutsu kafin ka nuna waye adilin, don ta yiwu ba za ka fara da kanka ba. Amma sahabbai dukkan su adilai ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum yana ce ya gani sai ya karɓa. Ba sa yin ƙarya a labarun da ke tsakaninsu da mutane, ta ya za su yi a magana da ta shafi addini? Amma mu yanzu ka iya kasa bambance tsakanin ƙaryar da ake wa addini da ƙaryar da ake wa mutane, wanne ma yafi yawa? Don haka dole sai an yi bincike. Idan aka ji cewa shugaban da ke da haƙƙin sanar da ganin wata bai ce a ɗauki azumi ba, to ko ka ji labarin wani malami ya ce a ɗauki azumi, kar ka bi wannan malamin. Ko da malamin ka yarda da shi, wannan ijtihadi ne nasa, Allah ya yafe masa, amma ba za ka saba wa al'umman musulmi ka bi wannan malamin ba, saboda ba a irin haka ne Allah ya ɗora mu mu bauta masa ba. Allah bai sa mu mu rinka bin wannan ya kama can, wannan ya kama wannan, wannan ya kama wannan. In kai haka zaka ci gaba da raba kan al'umman musulmi. Don haka dole ne a tsaya akan tushe da turba guda ɗaya. Shugaba na musulmi gaba ɗaya a kowace ƙasa shine wanda zai ce an ga wata, ya sanar idan ya karɓi shaidar mutumin. Jama'a mun fahimci wannan ko? Don haka wannan shine tambihi akan faman shahida minkum shahra falyasum. Idan kuma aka gama, Allah ya ce wali tukmilul idda, sai an cika. Ba a cikawa sai ta hanyoyin guda biyu irin wancan. Ko dai a samu shaida, amma shi nan ba na mutum ɗaya ba, sai an samu mutum biyu da za su ce an gani idan daga kwana 29 ne. Menene dalili? Shine saboda sabata shahru bil yaqin wala yazulu illa bi yaqin. Tunda an tabbatar da watan ya shiga, Ana ciki ne yau 29, to ba abin da zai sa mu fita daga 20 a shiga cikin wani watan sai da yaƙini. To mutum ɗaya ba zai iya kaiwa yaƙini ba sai an samu shaidar mutum biyu. Kuma dukkan malamai sun yi ittifaki cewa idan ka ga wata wato na shan ruwa ne, baka isa ka sha ruwa ba sai shugaba ya ce a sha ruwa, ko da ka gani da kanka, har da malaman da suka ce za ka iya ɗaukan azumi ko da wani bai gani ba idan kai ka gani da kanka. An fahimta? Amma wajen dakatarwa to wannan ba a iyawa sai idan shugaba ya ce ya tabbatar da cewa a sauke azumi, sannan ko kuma idan an cika kwana 29, ai an cika kwana 30, to nan kan azumi baya iya, ko kuma kowane wata ma baya wuce kwana 30 a musulunci. Ina fata mun fahimta. To ayar mu ta ƙarshe ita ce faɗin Allah ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, uhilla lakum lailatas siyam arrafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayti al-aswadi min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. Allah ce an halarta muku kusantar iyalanku a cikin daren azumi, saboda su iyalanku sutura ne gare ku, kuma sutura ne gare su. Allah ya san cewa kun kasance kuna ha'intar kawunanku, don haka sai Allah ya karɓi tubanku kuma ya muku rangwame. A yanzu kan an muku rangwame ta yanda kuna iya kusantar iyalanku kuma ku nemi abin da Allah ya rubuta muku na albarkar da za ku iya samu na haifuwa ta hanyar ‘ya'yanku, ta hanyar matanku. Ku ci gaba da ci da sha a cikin dare har zuwa lokacin da farin zare zai bayyana muku daga baƙin zare na alfijir. Sannan sai ku cika azumi kuma zuwa dare. Amma kar ku kusanci iyalanku alhali kuna itikafi a cikin masallatai. Waɗannan su ne dokokin Allah, don haka kar ku kusance su balle ku ƙetare su. Kamar haka ne Allah yake bayyana ayoyinsa ga mutane ko mutanen sa samu takawa. Wannan aya Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya halatta wa mutane kusantar iyalansu a cikin darekun Ramadan. A cikin wannan aya ta nuna mana cewa kusantar iyalai da kuma abin da Allah ya ce a gaba, wa kulu washrabu, cin abinci da shan abin sha, ya halatta ne kaɗai a cikin azumi lailata siyam, da dare. Kenan wannan aya tana nuna mana cewa da cin abinci ko shan abin sha, wa kulu washrabu, da kusantar iyali, wannan duka idan da rana aka yi yana karya azumi. Domin mafhumin cewa uhilla lakum lailata siyam yana nufi cewa hurrima alaikum nahara siyam, ya haramta a gare ku da rana ku kusanci iyalanku ko ku ci abinci ko ku sha abin sha. Waɗannan abubuwa su ne ummahat na wato abin da ake ce musu muftiratu siyam, abubuwan da suke karya azumi, wanda kuma shine darasinmu na gaba. Ka fahimci menene ke karya azumi, menene kuma abin da baya karya azumi. Abubuwan da suke karya azumi guda bakwai ne, waɗannan su ne usul ɗinsu. Cin abinci da abin sha suna wakiltar duk abin da za a ɗauka a shigar. Arrafathu ilan nisa yana wakiltar duk abin da za a fitar. Abubuwan da Allah ya faɗa a nan a Alƙur'ani, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ƙara fayyace waɗansu cikin abin da suke iya karya azumi sakamakon an shigar a jiki bayan cin abinci da shan abin sha. Sannan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta karantar da mu ta hanyar waɗansu hadisai Waɗansu abubuwan da suke karya azumi sakamakon an fitar da wani abu daga jiki. Jima'i da Allah ya ce masa arrafathu ilan nisa, wanda shine ma'anansa kamar da Abdullahi dan Abbas ya fassara, wanda ya daidai da Allah Maɗaukakin sarki ya ce alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafath. Wannan kuma shine kusantar iyali a cikin lokacin aikin hajji da kuma lokacin da ake azumi. Allah ya haramta wannan. To ya hana ne saboda yana karya azumi idan mutum ya yi. To yana wakiltar dukkan abin da zai fita daga jikin mutum, saboda idan an yi jima'i ana fitar da maniyi. To abubuwan da suke karya azumi waɗanda ba wannan ba sun haɗa da shi fitar da maniyin ko da ba a yi jima'i ba. Ya haɗa da fitan jinin haila daga mace, ya haɗa kuma da fitar jinin nifasi daga mace, ya haɗa kuma da fitar jini daga jikin mutum idan jinin mai yawa ne, ya haɗa kuma da fitar amai daga jikin mutum idan da gangan ne. Waɗannan dukkansu abubuwa ne da suke fita daga jikin mutum wanda sunna ta tabbatar da cewa suna karya azumi. Amma wanda ya fi kowanne girma a cikinsu shine wanda Allah ya faɗa a cikin wannan aya, shine arrafathu ilan nisa. Idan mutum ya yi jima'i da mace da rana ko da safe ko da yamma, bayan alfijir ya keto ko bayan an yi kiran sallah, sannan lokacin kuma rana ba ta faɗi ba, bi ma'ana ba a yi kiran sallah ba, to wannan mutum azuminsa ya karye. Sannan kuma ya saba wa wannan ayar da Allah ce uhilla lakum lailatas siyam, shi kuma mai wa ahalla li nafsihi nahara siyam, to wannan ya saba wa Allah. Idan mutum ya yi haka ne yana ji cewa ya halatta ya yi hakan, ba laifi ba ne, to wannan mutum ya kafurta saboda ya ƙaryata faɗin Allah ta'ala uhilla lakum lailatas siyam, shi kuma sai ya halatta wa kansa abin da Allah ya haramta da gangan, to wannan mutum ya kafurta. Kamar yadda waɗansu aƙidoji suke yin haka ba tare da jin cewa sun aikata laifi ba. Amma idan mutum ya yi ne don taurin kai ko don saɓo ko don rauni na imani ya sa ya haka, to wannan bai kafurta ba, amma ya aikata babban laifi daga cikin manya-manyan kaba'irai. Saboda Allah ya ce uhilla lakum lailata siyam, shi kuma sai ya aikata abin da sai a dare kaɗai aka halatta, sai ya yi shi da rana. Idan mutum ya yi wannan saɓo, to akwai penalty a kansa har guda uku. Na farko, zai tuba ga Allah domin laifi ya yi. Duk wanda ya laifi kuwa sai ya tuba ga Allah kafin domin Allah ya yafe masa, musamman idan kaba'irai ne. Idan mutum ya aikata kaba'irai, to Allah baya yafe masa sai ya tuba. Komin laifin, komin aikin alkhairin da yake yi, waɗanda suke iya sa Allah ya yafe maka, to Allah yana yafe maka ƙananan laifuka ne banda irin wannan. Saboda kai kishiyan halal ne, kishiyan halal kuwa kabira ce. Allah Maɗaukakin sarki ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Idan kuka guje wa manya-manyan miyagun laifuka za mu yafe muku sayyi'atikum. Sayyi'atikum sai nuna cewa sagha'ir dhunubikum kenan, laifukan da ba su kai kaba'ir ba, saboda kaba'ir dole a bar su kawai in tajtanibu. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisin Abu Huraira, as-salawatul khams wal jumu'atu ila al-jumu'ah wa ramadanu ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna idza ijtunibatil kaba'ir. Sai mutum ya guji kaba'irai. To idan mutum ya aikata kabira baya sa a yafe masa sai idan wato ya tuba zuwa ga Allah. Don haka wannan kabira ce, dole mutum ya tuba. Kar mutum ya yi abin da kafara ta kama shi kawai sai ce shi yanzu bari ya yi kafaran, amma ya manta da tuba da cewa aikin da ya aikata babban laifi ne. Na faɗi wannan saboda waɗansu mutane sukan ce ai kafarar ci da miskinai 60 ne, kuma ina da kuɗin da zan iya ci da miskinai 60, ko ka yi ba a karɓa ba Saboda baka nuna ka damu ka tuba zuwa ga Allah ba. Don haka ba wai Allah ya damu ka nuna zaka iya kafara ba ne, Allah ya damu ka nuna kayi laifi ne ka tuba. Don haka babban abin da ya zama wajibi akan duk wanda ya aikata wannan shine ya tuba tukun, shine farko, ya nemi su sasanta da Allah. In ko mutum ya tuba, to Allah zai karɓi tubansa. Abu na biyu shine ya rama wannan azumin, saboda azumin ya karye. Ina fata an fahimta. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce uhilla lakum lailata siyam, shi kuma ya yi shi a cikin naharu siyam, sai sa azumin ya karye. To duk abin da ya karye kuwa sai an cika, don Allah ya ce thumma atimmu siyama ila layl, sai ya sake, saboda wannan bai kai shi ila layl ba. Sannan abu na uku shine sai mutum ya yi kafara. Kafaran nan kuwa ita ce wato abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa mutumin da ya aikata irin wannan katobarar. Abu Huraira ya ruwaito cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune, sai wani ya zo ya ce masa ahlak, yana ce halakt, ya ce ni kan na halaka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa wa ma ahlakaka, me ya halakar da kai? Wannan ya nuna cewa duk wanda ya aikata zai damu ya ga cewa ya halaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce masa baka halaka ba, ya ce masa me ya halakar da kai. Shi yasa da ya gaya masa sai bai ce ai ba halaka ba ce, ya ce to kayi kafara. Don haka halaka ce tabbas mutum ya karya azumi da gangan, saboda Allah ya ce thumma atimmu siyama ila layl. To wannan mutum sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa hal tajidu ma tu'tiqu raqaba, kana da abin da zaka yanta baiwa? Yace la, ban da shi. Yace da shi fa hal tastati'u an tasuma shahraini mutatabi'ain, to zaka iya azumin wata biyu a jere? Yace la, ba zan iya ba. Yace fa hal tajidu ma tut'imu 60 miskinan, to kana da abin da zaka ciyar da miskinai 60? Yace la, ba zan iya ba. Zuwa ƙarshen hadisin. Wannan ya nuna cewa waɗannan abubuwan su ne abin da ake kafara da su. To shin zaka zaɓi ɗaya ne ko kuma a'a sai yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jera haka zaka jera? Idan na farko ya gagara, sannan aje na biyu, sannan aje na uku. Bi ma'ana azumi idan ka karya da gangan, to abin da ya zama wajibi a kanka shine ka yanta baiwa. Matukar kana da kuɗin da zaka iya sayan baiwa ka yanta, to ko da ka yi azumi 60 ba a karɓa ba. Idan baka da halin da zaka sai baiwa, ko kana da halin sayan baiwar amma ba baiwar, to sai ka je na biyu, shine sai ka ciyar da miskinai 60. Idan kana da kuɗin ciyar da miskinai 60 ko ka yi azumi 60 ba a karɓa ba. Sai na farko ya gagara, na biyu ya gagara, kafin ka je maganar za ka yi azumi 60. To shin wanne ne za ka iya zaɓen wanda kake so, ko kuma za ka yi su a jere a jere? Ƙa'ida ce waɗansu malamai suka ce za ka zaɓi duk wanda ka ga dama ne, amma magana da ta fi rinjaye shine cewa za ka yi su ne a jere haka, saboda ƙa'ida ce da Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce kullu ma fil qur'ani au au fa huwa mukhayyar, wa kullu ma fihi faman lam yajid fa huwa al-awwalu fal awwal. Duk abin da ka ji an ce au au ne, ko kai kaza ko kai kaza ko kai kaza, fa kaffaratuhu it'amu asharati masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Idan ka yi rantsuwa ka karya, kafarar rantsuwar ita ce ko dai ka ci da miskinai 10, ko ka tufatar da su, ko kuma ka yanta baiwa. Kaga wannan au au aka ce. Sai Allah ce fa man lam yajid, wanda bai samu wannan ba, fa siyamu thalathati ayyam, sai ya azumin kwana 3. To kaga duk wanda ya zo ana bin sa kafarar rantsuwar azumi, sai je azumi 3, to azumin bai yi ba, kafarar ba ta yi ba, har yanzu ana bin sa bashi. Dole ya cire kuɗi ya ciyar da miskinai 10, ko kuma ya tufartar da miskinai 10, ko kuma ya yanta baiwa. Idan bai da wannan halin ko ba zai iya ba, sannan sai a ce sai ya je ya azumi. To kamar haka ne a cikin wannan. Jama'a mun fahimta? Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce masa yi fahal tajidu, fahal tastati'u, kafin fahal tajidu. Don haka dole mutum ya bi a jere. Duk wanda ya karya azumi ta wannan hanyar, farkon abin da ke kansa shine Ya je nemi baiwa ya 'yanta. To idan a irin wannan lokaci wannan ya kama ka, taya za ka yi ka 'yanta baiwa? Ana 'yanta bayi. Akwai ƙasashen da akwai bayi, kuma idan mutum ya aika da kuɗinsa ya ce a sai masa baiwa a 'yanta, za a iya samu. Idan dai mutum ya samu labarin irin wannan, to mutum ba zai tsallaka ya je na gaba ba. Na faɗa ne saboda muna saɗe da cewa tabbas akwai inda ake harkar bauta, kuma akwai inda akwai bayi. To kar mutum ya tsallaka ya je na gaba har sai in ya bincika ya ji bai samu ba, ko kuma bai da kuɗin kafin ya je na gaba, shine faman lam yastati ko faman lam yajid. Ina fata mun fahimta. Waɗansu malamai daga cikin malaman zamani suna da fahimtar cewa idan aka samu mutumin da ya shiga cikin hali na ittirar wanda yake kama da bauta, to yana iya zama idan mutum ya ‘yanta shi, shi ma kamar ya ‘yanta baiwa ne kuma ya yi kafara. Kamar wanda aka yi kidnapping ɗinsa. Suka ce wanda idan bawa wanda ba kidnapping ɗinsa aka yi ba, yana matsayin bawa ne, ko a haka aka haife shi ko kuma ribato shi aka yi daga yaƙi, shi ba yana da barazana ga ransa ba ne, yana da barazana ne ga 'yancin kansa, liberty kawai ya rasa, amma ba abin da ya taba shi a rayuwarsa. Sai aka ce idan ka 'yanta shi ka yi kafara. Sai suka ce to ina ga wanda shi kuma yake kan barazanar rayuwarsa ne, ai 'yanta shi min babi aula ya ma fi muhimmanci sama da 'yanta wannan. Ina fata muna fahimta. Saboda mutumin da yake matsayin bawa ba wajibi ba ne al'ummar musulmi su biya kuɗi su 'yanta shi. Amma al'asir wanda yake matsayin fursunan yaƙi da al-muhtataf wanda aka yi kidnapping ɗinsa aka ce sai an kawo kuɗi, wannan shi dukkan malamai sun yi ittifaki cewa wajibi ne akan al'ummar musulmi su tara kuɗi ko ta ina ne a je a 'yanto shi, saboda za a kashe shi. To sai suka ce idan ka samu labarin wani an yi kidnapping ɗinsa, sai ka biya kuɗin ta bayan gida aka 'yanta shi ya samu ya dawo yana da ransa, to shikenan ka yi kafara, ba sai ka yi tunanin za ka je ka yi azumi ko za ka je ka ci da miskinai ba. Ina fata mun fahimta. Da yawa daga cikin malamai na zamani, malaman fiqihu, suna da wannan fahimtar, wallahu alam. To idan mutum bai samu wannan ba, sai ya ciyar da miskinai 60. Jiya mun yi bayani akan yadda ake ci da miskinai, shine ko dai mutum ya ba su abinci tsaba, likulli miskinin nisfu sa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin Ka'ab ibn Ujra, ko kuma wato shine ya ba wa kowa rabin sa'i kenan, ko kuma mutum ya ba abinci dafaffe, kamar yadda Anas ɗan Malik ya ce yughaddihim aw yu'ashihim, ko ya ba mutane abincin rana ko ya ba su abincin dare. Abinci dafaffe ka ba mutum 60, ko a rana ɗaya ka tara mutum 60, ko ka ci da mutum 10 yau, gobe ka sake ci da wasu 10, amma dole sai sun zama miskinai 60. Idan ka ba wa mutum yau shi kaɗai, gobe sai ka sake bashi, kai kwana 60 kana bashi, to ka yi ɗaya kenan, sai ka samu saura 59 su maka musu haka. Ina fata mun fahimta. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi an ma tut'imu 60 miskinan, don haka dole sai mutum ya ci da miskinai 60. Idan mutum ya rasa miskinai 60, to wannan shine inda ya zama zai iya sai ya yi amfani da iya abin da ya samu dama, sai ya maimaita akan wani ko kuma akan waɗansu. Amma in baka ba, dole mutum ya yi wannan. Sannan kamar yadda muka faɗa jiya, mutum yana iya samun familin mutum, family guda shida, wanda a cikin kowane family misali akwai mutum 10, sai mutum ya ɗauki nauyin ciyarwan mutanen gidan, da mijin da matan da 'ya'yan, idan sun kai 10 ko sama da haka. Kaga mutum ya yi gida shida, shikenan kaga ya ci da miskinai 60, wanda ya zama a madadin kafararsa. To sai ya ce kuma ko kuma ka yi azumi wata 2 a jere. Idan mutum ba zai iya waɗannan ba, sai ya azumi na wata 2 a jere. Azumi na wata 2 a jere shine mutum ya fara daga ranar da zai fara azumin sai ya kai zuwa kwana 60 a jere. Kwana 30 wata ɗaya, kwana 30 wata ɗaya. Kuma ana kirgawa a matsayin shahar, a matsayin shaharain, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ash-shahru hakaza wa hakaza wa hakaza. Dole sai ya kai kwana 30. Amma idan mutum ya fara daga ranar 1 ga wata ta hijira kalenda, to zai yi amfani da ganin wata ne. Idan aka ga wata a kwana 29, Shikenan ya gama wata ɗaya. Ina fahimta, ana fata an fahimta. Aka zo wata na biyu ma aka yi kwana 29, kaga ya gama kafararsa a kwana 58 kenan. Amma idan ba ranar 1 ga wata ka fara ba, to sai dai ka yi amfani da kwanaki. Sannan ba a amfani da in an ce wata biyu ka yi amfani da Gregorian calendar ko ka yi amfani da kalandar watan Maris, sai ka ce 1 ga watan March. Kaga in kai haka zai zama ka kwana 31 kenan. To sai ka ce don kar a zo March ya zama kwana 31, sai ka fara daga April, ai daga me, daga February. Kaga ka samu minus 2. To duk ba za ka yi amfani da shi ba. Ana fahimta? Saboda idan an yi amfani da duk abin da yake mawaƙit na musulunci, ana amfani da wata ne. Shi yasa Allah ce kul hiya mawaqitu linnasi wal Hajj. Shine miƙati na musulunci da wata ake amfani, ba amfani da wannan irin kwanakin. Shi yasa idan mace tana ta kaba, shi ma za ta ƙirga kwana 130 ne da irin kidaya irin na kullum, ko kuma idan ranar 1 ga wata ta fara, ana fahimta, sai zama wata 2 da kwana 10. Shi kwana 10 dole sai ya cika, ai wata 4 da kwana 10, shi kwana 10 dole sai ya cika, amma wata 4 yana iya zama wato ka cire kwana ɗai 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 idan an samu kwana 29 tara a cikin watan. Ina fata mun fahimta. Fa'ida da zan gaya mana a nan ita ce, masu ba da zakka, ku daina yin amfani da tsarin kalandar Gregorian wajen fitar da zakkarku. Zakka tana iya zama ta wajaba a kanka kwana 11 da suka wuce, kai kuma kana ta jira wai sai an je ƙarshen April saboda shine bara a lokacin ka bayar. A'a, saboda kun san da cewa watan Gregorian calendar ya ɗara, wato ya ɗara na kwanan wata na musulunci da kwana 11 a kowace shekara. Don haka ku rinka amfani da irin kwanan wata irin na musulunci a wajen ba da zakka, wal Hajj, da wajen aikin hajji, da kuma a nan da yake magana akan azumi, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, duk wannan a riƙa amfani da kidaya irin ta musulunci. Ina fata mun fahimta. Don haka wannan duka bayani ne akan maganar kafarar da mutum zai yi idan mutum ya yi jima'i. To bayan wannan sai kuma fitar da maniyi, shi ma yana karya azumi, amma shi babu kafara a kan shi idan wato ba jima'i mutum ya yi ba. Mutum zai tuba, wannan shine na farko, sannan kuma zai rama wannan azumin, amma babu kafara a kansa. Malamai sun yi saɓani cewa shin ana yin kafara ne saboda ka karya azumi, ko kuma ana yin kafara ne saboda ka karya azumi ta hanyar jima'i? Idan ka karya azumi ne kawai yasa zaka aka ce ka yi kafara, to da wanda ya ci abinci, da wanda ya sha abin sha, da wanda ya karya azumi ko ta wata hanya ce, ko jini ne aka ɗaura maka da gangan, to sai ka yi kafara. Wannan ita ce fahimtar masabar Malikiya. Sauran malamai kuma suka ce a'a, an sa shi ya yi kafara ne saboda waqa'a ala imra'atihi fi Ramadan. Don da ya zo bai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam na karya azumi ba, sai ce na auka wa matata a cikin Ramadan, sai Annabi ya ce masa kai kafara. Jama'a mun fahimta? Don haka wannan ya fi rinjaye, jima'i ne kadai ke sa a yi kafara, sauran kuma sai dai a tuba, sai kuma a rama azumin da aka karya din. Istimna'i yana karya azumi, shine masturbation, matuƙar maniyi ya fita. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Ubangiji madaukakin sarki ya ce yada'u shahwatahu, yada'u ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli. Mutum ya bar ci, ya bar sha, kuma ya bar sha'awa. To sha'awa kuma duk hanyar da ake fitar da sha'awa a kai ta ƙarshe, to azumi ya karye. Kaga kuma ba dole sai ta hanyar jima'i ba, fitan maniyi ma yana sa haka. Don haka idan mutum ya yi masturbation kuma har maniyi ya fita, shi ma ya karya azumi. Sannan sai kuma zuban jinin haila, shi ma duk yana cikin ɓangaren abin da ke fita. Saboda hadisin Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda gare ta, ta ce wato Annabi sallallahu alaihi wasallam tana faɗa, kuma wanda ya zama ala hukumil marfu', alaysa idha had, Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya ce alaysa idha hadatil mar'atu lam tusalli wa lam tasum. Mace kan dama a musulunci dama ba idan tana haila ba ta sallah ba ta azumi ba. To kaga tunda ba za ta yi ba, idan ya zo kuma azumin ya karye kenan. Idan mace tana sallah sai haila ta zo, sallah ta karye. Haka idan tana azumi haila ta zo, azumin ya karye. Shine ma'anar lam tusalli wa lam tasum. Sannan kuma bayan wannan sai kuma jinin haihuwa. Idan mace ta haihu, Ko da jini bai zuba ba, shi haifuwar shi ma kansa yana karya azumi. Sannan jinin da zai biyo bayansa shi ma yana karya azumi. Abin da ya sa na raba su shine jinin yana iya fara zuwa ya karya azumin tun kafin ta haifu. Saboda wato jinin da yake fita wa mace a lokacin haifuwa, idan dai jinin yana tare da naƙuda, ta fara jin naƙuda, to hukuncinsa hukuncin jinin biki ne. Ta fara jin naƙuda sai jini ya fara fita, to daga lokacin ta zama bata da tsarki, ba batun sallah. Ba sai ta jira har sai ta haifu ba, bari ta ce bari ta yi sallar ta kafin ta haifu. A'a, sallah ta riga ta wuce. Haka kuma in tana azumi, azumin ya karye tun daga wannan lokacin. Ina fata mun fahimta. Sannan a waɗannan su ne abubuwan da suke da alaƙa da wanda suke fita wa mutane galibi. Sai kuma abubuwan da suke fita ba ta hanyar galibi ba, shine amai da jini. Malamai sun yi saɓani cewa amai yana karya azumi ko baya karyawa. Idan dai amma zancen da wato abin nan zance abin da suka yi ittifaki a kai shine cewa idan da gangan ne mutum ya yi amai, to wannan kan azuminsa ya karye. An fahimta? Sun yi saɓani ne cewa idan ba da gangan ba ne, shin azumi ya karye ko bai karye ba? To wanda ya fi rinjaye shine idan da gangan ne ya karye, amma idan ba da gangan ba ne azumi bai karye ba. Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man ghalabahu alqai'u fala qada'a alaihi wa man istaqa'a falyaqdi. Duk wanda amai ya rinjaye shi, shi ya zo masa ba shi ya nemo shi ba, to wannan babu komai a kansa. Amma wanda shi ya jawo amai, to dole sai ya rama azuminsa. Ya ake jawo amai? Shine ka sa hannunka ka kwakwalo amai, saboda ka ji magwas baka jin daɗi, sai kai haka kace bari ka yi amai, to wannan azumin ya karye. Amma ka za ka riƙe bakinka ka cika, daga baya kuma sai ka rama. Sannan ana iya jawo amai idan ka san wani abu yana tayar maka da zuciya kuma zai iya sa ka amai, sai ka yi abun. Akwai wani abu mai wari da idan ka sansana za ka yi amai, kuma sai ka sansana, ka ga kai ka jawo amai. Ko da baka yi niyyar ka yi aman ba, tunda ka yi niyyar ka sansana kuma ka san zai sa ka yi amai, sai ka yi, to azumin ka ya karye. Akwai wanda idan ya yi tsalle zai yi amai, to kuma sai ya yi tsallen kuma ya san zai yi amai, ko da bai yi niyyar aman ba, tunda ya yi niyyar tsallen, azumin sa ya karye. Ina fata mun fahimci wannan. Shine ma'anan manista qa'a, ba wai dole sai idan ta baki ka jawo ba. To sannan kuma daga cikin abin da yake karya azumi har da wato fitan jini daga jikin mutum, idan mutum ne ya zaɓi jinin ya fita kuma jinin yana da yawa. Wannan malamai sun cire shi ne ƙarƙashin faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama, aftar alhajim wal mahjum, da wanda yayi ƙaho da wanda aka yi masa ƙaho azumin su ya karye. Wannan shi an yi saɓanin malamai cewa shin idan aka ɗauki, ai idan aka yi wa mutum ƙaho, shin azumin sa ya karye? Malamai da yawa sun ce azumin sa ya karye, shine masabar Hanabila, shine maganar malamai da yawa. Waɗansu suka ce azumin sa bai karye ba, kamar shine masabar Malikiya, saboda hadisin Anas ɗan Malik, ihtajama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa sa'im. Annabi sallallahu alaihi wasallam an masa ƙaho alhali yana azumi. Sai suka ce wannan ya shafe wancan. Malaman da suka ce ƙaho yana karya azumi sai suka ce idan aka ɗauki jinin ka ma azumin ka ya karye. Saboda an ce ƙaho yana karya azumi ne ba saboda ƙahon ba ne, saboda jinin da ya zuba a jikinka. Ana fahimta? To amma waɗansu su kuma malamai kamar na Malikiya suka ce tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da wanda ya yi ƙahon da wanda aka yi wa ƙahon azumin su ya karye, suka ce idan wanda aka yi ƙaho mun gane cewa saboda an ɗebi jini ne, wanda ya ƙahon shi kuma me yayi? Sai suka ce wannan ba yana nufin cewa ya karya azumi ba, yana nufi kada an yuftir, ya kusa ya karya azuminsa saboda abin da ya bai kyauta ba, don haka ba a so, makaruhi ne, amma ba wai azumin ya karye ba. Ina fata an fahimta. Suka ce in ba haka ba me ya kawo wanda shi ya yi ƙaho? Idan ka ce wanda ya yi wa gani ƙaho, idan ka ce wanda aka yi wa ƙaho shine kawai azuminsa ya karye, ka bar ɗayan. Shi kuma Annabi duka biyu ya haɗa sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma ka ce wanda ya yi wa wani ƙaho, ko da shi bai sha jinin ba, kuma jinin bai taɓa shi ba, kuma shi bai wahala ba, shi ma azuminsa ya karye. To nas inda ya sa wa mutum sirinji ya allura don ya ɗauki jininsa, shi ma fa azuminsa ya karye kenan. A tunda ai alhajim wal mahjum, Idan ka yi kiyasin wanda aka yi wa ƙaho da wanda aka ɗauki jininsa, to me yasa ba za ka yi kiyasin wanda ya ƙahon da wanda ya ɗauki jinin ba? Ana fata an fahimta. To ni gaskiya in bisa ga ƙarfin dalili ne, na fi rinjaya ga masabar Malikiya cewa ƙaho baya karya azumi, amma kuma ina tafiya da hadisin cewa kar ka yi ƙaho idan kana azumi. Ina fata mun fahimta. Sannan kuma kada a ɗauki jininka idan kana azumi, sai dai idan don an ɗauki jininka in dai baka sha wahala ba, to azuminka bai karye ba. Kamar yadda idan aka yi wa mutum ƙaho azuminsa bai karye ba, matuƙar wannan ƙahon da aka yi bai sa mutum ya jikkata ba. Amma kar ka bari a ɗauki jininka idan kana azumi, sai dai inda lalura. To wannan lalura sai ta sa in dai ka san da cewa tsanani ne ya sa, to kai ma kawai ka sha ruwa don ka samu ƙarfi ka ci abinci, sai ya zama bayan an ɗauki jininka domin ka samu ka dawo da energinka. Ina fata mun fahimta. To waɗannan su ne abubuwan da ke fita daga jikin mutum. Sai kuma abin da ke shiga. Abin da ke shiga abubuwa guda uku ne, da ci da sha da abin da ke kama da su. Ci shine ka ɗauki wani abu ka tauna ka haɗiye ya shiga. Taunawan zalla ba shine cin da ake nufi ba. Don haka idan wani ya ci cingam ya gama ci, ina ce zaƙin ya ƙare, sai baka cingam ɗin zalla sai ka tauna shi, azumin ka bai karye ba amma ka yi laifi. Kuna fahimta da kyau? Saboda ka yi wasa ne da alfarmar Ramadan, amma azumin ka bai karye ba saboda baka ci ba. Abin da ka ci ya shiga shine ake magana. Taunawa daban, ci daban. Ina fata muna fahimta. Sannan amma matuƙar ya shiga ciki, ko da baka taunan ba kuma, to azuminka ya karye. Don haka ba taunawar ake magana ba, ci ɗin. Haka kuma sha. Sha kuma shine abu ya shiga ta hanyar bakinka ya isa zuwa makoshinka. Wannan shine ka sha. To sha ɗin nan da abin da yake ɗaukan hukuncinsa shine idan ka sha abu ko da ba yanda aka saba sha ba, kamar ka haɗiye ƙanƙara, sha kai ko ci kai? Sha kai, ai baka haɗewa kai, to shi ma azumi ya kare. Kaga yana ɗaukan hukuncin ci ko sha ne. Ina fata mun fahimta. Haka kuma wato idan mutum aka sa masa wani abu ta hanci ya shiga, shine as-sa'ud, shi ma yana karya azumi, duk da cewa baka ci ba kuma baka sha ba, amma tunda ya shiga shi ma ya karya maka azumi. Sannan sai kuma duk abin da yake yin aiki irin na abinci ko abin sha, abubuwan da suke aikin abinci ko abin sha suna karya azumi. Kamar me? Kamar drip ɗin da aka ɗora maka ruwa a jikinka. Ai wanda aka ɗora masa baya cin abinci baya shan abin sha, shikenan, don haka azuminsa ya kare. Kamar wanda aka ɗaura masa jini. Ina fahimta, ina fata an fahimta. Sai kuma mai cikin abin da mutum ya yi zai ji kamar ya ci abinci, shine shan taba. Duk wanda ya sha taba azuminsa ya karye. So da duk wanda ya iya shan taba zai gaya maka cewa in ya sha taba ba sai ya yi breakfast ba, shikenan ya gama breakfast ɗinsa. Kuma inda za a ce an halatta shan taba baya karya azumi tunda baka ci ba kuma baka sha ba, to ai da 'yan taba sun cuce mu. Shi ba abin da ya dame, sai iya kwana 3 bai ci komai ba, inda zai busa shikenan. Zai iya cutuwa amma kuma zai iya zama kuma ba zai ji yunwa ba. Don haka shi yasa shi ma idan aka sha da ittifaƙin malaman zamani azumin mutum ya karye. Ina fata an fahimta. Shin an ce wani zai ce to ai shi in ya sha baya jin ya ƙoshi. Wanda ya haɗiye kankara da ɗazu muka ce azuminsa ya karye na ya ƙoshi ne? Yawwa. Wanda ya ɗauki ruwa ɗan cokali ɗaya kawai ya kurɓa, ai bai ji ya amma azumin ya karye. Don haka shi ma wanda ya zuƙa ɗaya ma azuminsa ya karye, ba sai ya kai ya ƙoshi ba. An fahimta? Dukkan waɗannan abubuwa da muka faɗa waɗanda suke karya azumi, hukuncinsu shine idan mutum ya yi ya tuba ga Allah, sannan mutum ya ji tsoron Allah kar ya yi. Bayan wannan kuma sai mutum ya sake wannan azumin. Amma idan ka karya azumi da gangan, ka aikata laifi ko? To idan ka ci gaba da ci kuma ka aikata wani laifin. Idan yanzu ka ɗauki kofin ruwa ka sha da gangan, Laifi ka yi. To zon ka tuba ga Allah, sai ka ji tsoron Allah tun a wurin ka fara tuba, ka yi nadama, amma kar ka sake. In kuma ka ɗauko ka ci gaba, to ƙarin wani laifin ne fa kake wa kanka. Don haka ina faɗa ne cewa ko da azumin ya karya, amma za ka riƙe bakinka ka ci gaba. An fahimta ko? Wannan shine takaitaccen bayani dangane da waɗannan abubuwan da suke karya azumi, waɗanda Allah ya ce kar a yi su, thumma atimmu siyama ila layl, a cika azumi har zuwa dare. Duk abin da baka ji ba a cikin waɗannan abubuwa baya karya azumi. Maziyi mun faɗe shi a cikin wannan? Ba mu faɗa ba, don haka baya karya azumi. Amma haramun ne jawo maziyi. Duk abin da ka san zai jawo maka maziyi, to kar ka yi shi. Shi yasa Nana Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yuqabbilu wa huwa sa'im wa yubashiru wa huwa sa'im. Yana iya kiss wa matarsa yana azumi, yana iya rungumar matarsa yana azumi. Sai ta ce amma fa walakinahu amlakukum li irbihi, shi ya fi ku control ɗin kansa. Idan kai baka da control, kar ka fara kenan. Ina fata an fahimci wannan. Sannan kuma mutum ya sa eye drop a idonsa yana ciwo, ko ear drop a kunnensa yana ciwo, ko a yi masa wani abu a haƙorinsa a sa a kurkure daga baya ya zubar, wannan dukansu ba sa karya azumi. Ko abin da za a yi inserting a jikin mutum na magani, ko abin da za a yi maka allura, ko abin da mata za su iya sawa a gabansu, ko a sawa mutum katata, wannan duk baya karya azumi, saboda ba ci ba ne, ba sha ba, ba kuma ɗaya daga cikin waɗancan abubuwan da muka faɗa ba. Ina fata an gane. Sannan shakar hayaƙi ko shakar ƙura ko shafa tozalin da zaka zo ka ga ya fito maka ta baki, waɗannan duk ba sa karya azumi. An fahimta? Kai dai amma ana so mutum ya kiyaye azuminsa, kar ya yi abin da zai iya sa ya zo ma yana kokonto, balle a ce yana tambaya. Wallahu alam. To abu na ƙarshe, lokaci gaskiya ya yi, cikin minti 5 zan tsaya. Abu na ƙarshe da za mu faɗa shi ne ayar ta yi magana dangane da wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Kar ku kusanci mata alhali kuna itikafi a cikin masallaci. Wannan ayar tana tabbatar da shar'antuwar itikafi a masallaci. Muna kwaɗaitar da dukkan musulmin Allah wanda duk ya samu dama ya yi itikafi, saboda itikafi abu ne mai kyau kuma mai girma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ta yin itikafi har ya bar duniya. Shekararsa ta ƙarshe a duniya, azuminsa na ƙarshe, sai da ya yi itikafi. Kuma bayansa matansa sun ci gaba, saboda ya ɗora su a kai, yana yi kuma su ma suna yi. Sannan sahabbai da yawa suna itikafi tare da shi. Idan aka zo Ramadan haka za ga masallacinsa a cike, tantin wannan, tantin wannan, tantin kowa yana da ɗan wurinsa inda zai zauna ya keɓe ta ibada. Babban amfanin da itikafi yake da shi bayan ladarsa shine abin da Ibnul Qayyim ya faɗa a cikin Zadul Ma'ad. Yake cewa itikafi babban amfaninsa a gare ka a matsayinka na mumini, bayan ibadar da za ka yi ta yi, shine zai koya maka yadda mutum zai iya zama na kaɗaici daga shi sai Allah. Idan mutum ya rabu da mutane, da abokansa, da iyalansa, da ‘ya'ya, da iyaye, da dangogi, sai ya zo masallaci, sai ya zauna, ya kashe wayarsa kuma ya barta a gida, ya zai zauna, ba abin da yake yi sai bautar Allah kaɗai a cikin ɗakin Allah. Dukkan mutanen da suke wurin ma ba ruwansu da shi, su ma abin da suke kenan. To haka harkarsa kawai yake yi ta gaba. Ya tuba ga Allah akan laifuffukansa da ya yi tun daga bara zuwa bana, ya yi tasbihi, ya yi zikirin Allah, ya yi salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ɗauko Alƙur'ani ya karanta, ya yi sallolin nafila, a zo a yi sallolin farilla duka tare da shi, tare da shi aka fara, tare da shi za a gama. Ba wani lokaci da kake iya samun damammaki na ibada a rayuwarka kamar itikafi. Sai zama kai duk harkar Allah kaɗai kake ciki. Ibada ce ka gama, ibada ce za ka sake. Baccinka ma sai zama ibada ne. Babu wani lokaci da za ka samu dama a rayuwarka da za ka zo kusa da Ubangiji Maɗaukakin Sarki wajen ibada Da kaɗaituwa da samun nutsuwa da yadda kwata-kwata ba batun sabo a tunaninka kamar idan kana itikafi. Sai ce ka san amfanin wannan? Ba za ka gane ba sai ran da ka mutu aka ɗauko ka kai kaɗai, aka tona rami, aka haƙa, aka sa ka a ciki, sai aka rufe, aka tafi aka barka. Kai da waye aka barka a nan? Daga kai sai halinka. Kamar yadda ka bar komi, ka bar halinka, sai ka shigo cikin masallaci ka zauna kai kaɗai, sai zama kana jin farin ciki akan cewa yanzu kana ganawa da Ubangiji ne. To haka kana zuwa cikin kabari sai zama ba za ka rinka jin loneliness ba, domin dama ka koya wa kanka yadda ake zama daga kai sai Ubangiji. Ka saba zama domin ganawa da shi kai kaɗanka, yanzu kuma ka shigo sai zama duk mutane sun rabu da kai, dama da shi suka same ka. Sun rabu da kai, daga kai sai Allah, dama da shi suka same ka. Don haka wannan da gaske ne cewa wato itikafi yana koya wa mutum ta yadda idan ya shiga kabari zai tuno da wannan amfani, zai tuno da wannan bayan ladan da zai samu, sannan kuma zai fi zama masa abun rakiya. Dama ya saba zama shi kadai ya bauta wa Allah, yanzu ya zauna inda ba ma bautar zai yi ba, amma Ubangiji maɗaukakin sarki yana tare da shi, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah ya tabbatar da kai akan alqawlu thabit a nan duniya, to kana mutuwa kuma sai Allah ya ci gaba da tafiya wato tare da kai, ya tabbatar da kai a cikin kabarinka. Haka idan mutum ya samu dama ya yi itikafi, idan ana itikafi ana zama ne a masallaci, kuma ba a yin itikafi sai a cikin masallaci, don Allah ce wa antum akifuna fil masajid. Ba a itikafi a haraban masallaci sai dai a cikin masallaci. Idan masallacin da kuke da shi ya cika sai dai a waje, to ka je wani masallacin, don Allah ce wa antum akifuna fil masajid. Sannan idan ka fara itikafi, ana shiga itikafi ne da niyya. Niyyan nan ba faɗarta ake ba, kamar yadda je muka yi bayani akan niyya ne. A cikin zuciyarka ka kudurta cewa ka ba da kanka ne domin yin itikafi don neman yardar Allah. To kana zuwa ka sa kafar damarka ka shigo da bismillah, to shikenan ka fara itikafi kenan. Tun kafin ma ka zauna ka fara itikafin. Sai ka zauna kai ta salloli, kai ta zikiri, kai ta karatu alqur'ani, kai ta sauraron wa'azi, kai ma kai nasiha al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Sannan ka samu lokaci da zaka huta, kai baccinka, amma ka yanke duk wani abu na rayuwar duniya da take waje. Kar ka shiga itikafi da waya. In kuma ka shiga da waya, to amfanin wayar ya zama iya ka rinka ganin lokaci, ko kuma ka kira iyalanka ka ji sun tashi lafiya da sa. Ana fahimta? Bayan an gama azumi na 20, to sai ka shiga wato abin nan kafin sallan magariba, saboda wato idan rana ta faɗi sai zama ya faɗi tare da kai ka shiga, sai ka samu duka waɗannan kwanakin. To idan kuma aka gama aka ce an ga wata, an fahimta, bayan rana ta faɗi kenan. Idan aka ce an ga wata, to sai ka tattara sai ka tafi abunka. Idan ka kwana ka kai har gari ya waye, ba ka yi laifi ba, amma dai daga an ga wata to an fita daga watan Ramadan. Idan rana ta faɗi na ranar ƙarshe na azumi, to an riga an fita daga watan Ramadan. Wannan a taƙaice shine ɗan bayani dangane da itikafi, kuma shine ɗan bayani dangane da wa'antum akifuna fil masajid. Muna fata Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya ba mu ladan abin da muka fahimta, kuma ya ba mu damar mu yi aiki da shi. Kuskure kuma Allah ya yafe mana. Allah ya tsawaita kwanakinmu mu samu watan Ramadan, wannan na wannan shekarar da kuma na shekaru masu zuwa. Allah Ubangiji kuma ya karɓa mana ibadar mu, kurakuranmu kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dr. Mansur Isa Yelwa kenan da wannan bayani mai gamsarwa da fa'idoji masu yawa dangane da waɗannan ayoyi na cikin Suratul Baqara wanda suka magana akan hukunce-hukuncen azumi. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya saka masa da alkhairi, ya biya shi da gidan aljanna. Allah Tabaraka wa ta'ala kuma yadda ya kawo shi garin Abuja lafiya, Allah ya mai da shi masaukinsa da garinsa lafiya.
Tare da lada da kuma gafara zunubi da kuma dacewa. Lokaci ya riga ya yi nisa kamar yadda ya ambata. Akwai tambaya guda ɗaya da wani ɗan uwa ya rubuto na hukuncin shaƙa inhaler, ma'ana ga masu cutan asma, da kuma turare. Bayan wannan amsa wannan tambayar, sai liman ya taliki, daga nan sai a kira sallah. Karmakallah.
Na riga na ba da amsa ai, saboda ma kar ku sha wahala, shi yasa na ce muku duk abin da baya cikin abin da muka ambata baya karya azumi, shikenan. Ana fahimta? Duk abu mai karya azumi mun faɗa, sauran dukansu ba sa karya azumi. Don haka ba inhaler zaka shaƙa ba, in ma zaka lulluɓe bargo ne sai ka yi hayaki ka turara kanka, duk wannan duk baya karya azumi. Ina fata an fahimta. Wallahu alam.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Kamar jiya, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muna ma malam godiya. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan darasi da ya gabatar a ainihin wato mizanin kyawun ayyukansa tare da mu baki ɗaya. Zan daɗa jaddada cewa idan aka lura za a ga wato tsagwaron abu ne na ilimi da hukunce-hukunce da ƙa'idoji malam yake bamu. Don haka ina fatan kowa ya natsu kuma ya kiyaye abin da ya faɗi, abin da aka fahimta to sai a yi aiki da shi, wadda kuma ba a fahimta ba to in aka ana iya tambayoyi ga malamai da ake da su na masallatai ko ina, saboda wannan addini shine Allah subhanahu ta'ala ya halicce mu saboda shi. Sannan kuma ba kowa ne yake girmama dokokin Allah ba subhanahu wata'ala sai waɗanda suke da takawa daga zukatansu. To kuma kamar yadda malam ya faɗa tun jiya farkon karatun, a farkon ayar da ya karanta, duk abin da muke yi muna buƙatar mu samu takawa ne, domin shine certificate na shiga aljanna. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana ayyukanmu gaba ɗaya, ya yafe mana laifukanmu da kurakuranmu, daga ƙarshe kuma ya sa mu cikin masu takawa, ya shigar da mu cikin aljannarsa da falalarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Bara ka ɗan yi summary ko ba buƙata ɗan yi mana.